Malam, mutum ne ya taɓa neman mace a hanya ta banza, subhanallah, kuma suna yin zina, Allah kare mu. Daga baya sai Allah ya shiryar da shi, kuma sai ya yi sha'awar aurenta. To ya matsayin aurensu yake? Akwai aure tsakanin su koko? Da musulunci, haram ba ta haramta halal. An fashe nan? Haram ba ta haramta halal. Zanen da yake da ita menene? Asalin da bai yi zina da ita bai aure ta menene? To halarci aure ta nan. Wannan zinin da ya dinga yi da ita haramun nan ba zai haramta mai aure ta ba, don asalin halarci a gare shi. Illa kawai idan zai aure ta yanzu, to dole ya zama ta istibra'i. Ta mace nan karatu, duk mutum da aka yi zina da ita, Allah kare da kariyarsa, to ba za ta yi aure ko shi zai aure ta kuma waye zai aure ta, dole sai yi istibra'i. An fashe wannan? Ba shi zai aure ta ba, wani ne zo zai aure ta, to dole ne sai ta yi istibra'i. To ya shi zai sani? A ba sai a ba to ga me za ta yi ne? Na ba inda shari'a ta ce ga me ce, to da Allah ba dai faɗi ba fi sabilillahi. Ni dai a ba inda Allah ya sata wannan a shari'a. Laifi ne tsakaninta da Allah, ta nemi gafara ga Allah. Tana ta wace wannan, amma ta tabbatar da auren nan ba sai an yi istibra'i, ma'ana jini ɗaya kenan. A ya ni so nake a ɗora wurin gobe don jibi zan wuce Nijar. Ta ce ka yi haƙuri, gaskiya ga akwai abin da nake saurare tukun. To me shi? A ba sai ka sani ba, ka dai haƙuri. Ni ba zan yi haƙura ba. To shikenan, kowa kama gaban shi. Ba dole sai ta gaya mai ba, don waye za ta gaya mai cewa ta taɓa yin zina kuma ya kwashe ta? Na'am, kage da wuya. Ina fata fahimci wannan. Allah ya kare mu da kariyarsa.